Zargin cewa ka sa shi an kai, saboda ba haka abin yake ba. Kuma idan zaka diba bidiyon da ya yi daga nan ofis ɗin ya bari ya kuma bayan ofis ɗin mai yawan nan bidiyon, bayan ya anshi kaya nan wurin, ni na san an ba shi kaya, ni na ba shi kaya da hannuna, ni na ba shi kaya, kuma zo ya karyata in ba shi kaya ba. To wannan bidiyon ƙarya yake yi, ƙarya yake. Kuma ko da ya ce ana ba 'yan siyasa abu, ana ba 'yan siyasa ƙungiya, ana ba 'yan siyasa ƙungiya 60, ƙarya yake yi. Babu wani ɗan siyasa da aka taɓa ba ƙungiya 60, babu shi. Amma dai an ba raba kaya bisa ga yadda ya kamata kuma yadda ya cancanta a raba kaya, an ka raba kaya gaskiya.
To masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda kuke ji kuma kuke gani, kai tsaye muna tare da wannan tasha ta yanar gizo, inda za mu tattauna tare da wani matashi kuma ma'aikacin gwamnati kuma ɗan siyasa kuma ɗan gwagwarmaya. Muna ma barka da zuwa a cikin wannan shiri mai albarka na Harshen Ka Alƙalinka. Ranka ya daɗe, gashi mun ziyarci wannan hukuma taku ta Fadama, inda muka ga yadda kuke gabatar da ba da kayayyaki, wanda za mu iya cewa a ƙananan hukumomi daban-daban, wanda mu mun shaidi wannan rabon taki da aka yi, iri, kama daga yanzu da ake na ba da awaki. Wani ci gaba aka samu a wannan hukuma kawo yanzu?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Shafi Sadi.
Gashi mun ziyarci wannan ma'aikata, kuma mun san wannan ma'aikata tana ɗaya daga cikin ma'aikatun da talakawan jihar Zamfara da al'ummar jihar Zamfara suke amfana da ita. Za ka faɗa mana ɗaya daga cikin irin ci gaban da kuka samu?
So alhamdulillahi, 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 mun samu ci gaba da yawa. Mun samu ci gaba ƙwarai da gaske. Da ɓangaren abubuwan da ake rabawa zuwa ga talakawa, manoma, ba abu da za mu cewa sai dai mu Allah godiya. Kuma muna miƙa godiyarmu ga ainihin mai gidanmu na wannan ma'aikatar mai suna Fadama 3. Alhamdulillahi, ya yi ƙoƙari sosai kuma yana kan yi sosai bisa ga abubuwan da yake yi na ci gaba. Gaskiya ba abu da za mu cewa sai dai mu ce Ubangiji Allah sa ya gama aikin ga lafiya, kuma Allah Ubangiji shi kare shi, kuma Allah ka sa a gama lafiya.
To a cikin waɗannan shirarruwa da aka yi, ban sani ba ko akwai tsarin tallafa ma su kansu marayu?
Gaskiya akwai shi. Mai gida, gaskiya akwai shi. Ya yi ƙoƙari sosai akan marayu. Saboda yanzu haka magana da naka gaya maka, akwai marayun da an ka ba kaya, akalla za su kai ƙungiya 30, 60 zuwa 70 haka. Zaƙulowa ya yi marayu mara shi a taimaka musu don su amfana da wannan shirin.
Eh, saboda su ma su yi noman rani.
Saboda su ma su yi noman rani. An ba marayu, sannan ba da gaskiya inda lamarin gaskiya bai kai ba, babu inda wanga program ɗin gaskiya bai kai ba.
To mun ga a kafafen yaɗa labarai na zamani, ma'ana social media, inda wani yake bayyana cewa wannan hukuma ba ta yi tsarin yadda ya dace ba. Kama yadda ake ba da kaya, za ka ga shi mai 'yan siyasa da yawa suna isko shi shugaban coordinator suna anshi kayayyaki wayanda ba haka ya dace ba. Me za ka ce game da wannan ƙalubalanta da yake ma mai gidanku?
To gaskiya magana gaskiya domin Allah, mahaukaci ne. Wannan gaskiya mahaukaci ne. Don bai sani abin yake ba. Kawai dai maybe ya zo daga sama ne ya ga da ake yi tan mai daɗi ko an kasa shi. Wasu sun kai amfani da shi ya zo ya ci mashi mutunci bisa ga abin da bai sai da abin da yake ba. Gaskiya ba daidai ba ne kuma ba gaskiya ba ne kuma bai dace ba. Saboda ni a shaida wanga program namu na NGKS babu inda bai kai ba. Babu wani inda talaka bai sa ana program NGKS ba. Babu shi. Sannan wannan da ya zo yana ta surutu surutu anyhow, gaskiya ina zargin cewa kawai sa shi an kai, saboda ba haka abin yake ba. Kuma idan zaka diba bidiyon da ya yi daga nan ofis ɗin ya bari ya kuma bayan ofis ɗin mai yawan nan bidiyon, bayan ya anshi kaya nan wurin, ni na san an ba shi kaya, ni na ba shi kaya da hannuna, ni na ba shi kaya, kuma zo ya karyata in ba shi kaya ba. To wannan bidiyon ƙarya yake yi, ƙarya yake. Kuma ko da ya ce ana ba 'yan siyasa abu, ana ba 'yan siyasa ƙungiya, ana ba 'yan siyasa ƙungiya 60, ƙarya yake yi. Babu wani ɗan siyasa da aka taɓa ba ƙungiya 60, babu shi. Amma dai an ba raba kaya bisa ga yadda ya kamata kuma yadda ya cancanta a raba kaya, an ka raba kaya gaskiya. Amma ƙarya yake gaskiya, abu nan ba haka yake ba.
Maybe wasu sun sa shi ne don ya zo ya ci mai gidan mutunci, kuma ƙarya yake yi. Alhamdulillah, mai gidan mu ya samu lamba yabo, ya samu lamba yabo. Duk inda ka shiga zaka ji ana yabon shi, ana yabon shi. Mutum ne dattijo mai adalci, mai kwatanta adalci. Shi yasa Allah ya taimake shi, abubuwan mu lafiya lau, ba wata matsala. Muna yin abubuwan mu lafiya kalau, ba wata matsala. Amma ƙarya yake yi. Hasali ma program ɗin da muke yi, gwamna da kanshi, kukan ku 'yan jarida shi ne, gwamna da kanshi ya zo ya gani, ya yaba, ya ji daɗi, ya yaba. Gwamna da ya zo ya ne ya yi local government, ya yi zone uku, ya kaddamar da abun uku, but amma saboda jin daɗin abun babu local government inda bai zagaya ba. Kuma ku a shaida da ku aka zuwa, kuma kuna gani. Magana gaskiya, wannan bidiyon da wani yayi ana cewa something izala a ƙarsa, ƙarya yake yi. Abun nan ba haka yake ba, ƙarya yake gaskiya.
Mai girma gwamna ya riga ya kaddamar da wannan shiri na rabon taki wanda ba sahai aka cika ganin haka nan ba. An raba taki na rani, ana ma neman na damana ba a samu ba, amma gashi shi mai girma gwamna Dauda ya shiga ya hita aka samu wannan taki. Wani godiya za ka yi mai matsayinka na ɗan Zamfara na ganin wannan alheri da mai daraja gwamna ya kawo a cikin wannan jiha?
Gaskiya na ji daɗi sosai da sosai, na ji daɗi ƙwarai da gaske. Allah saka mashi alkhairi, Allah ka taimake shi, Allah shi kare shi, Allah ya ka shige mashi gaba. Allah duk inda bai kaiwa Allah ka kai shi. Ya yi ƙoƙari sosai da sosai gaskiya, ya yaba ƙwarai da gaske. An ba da takin duk inda kamata a ba da taki an ba da shi. Ya yi ƙoƙari sosai da sosai. Muna godiya ga Allah, muna godiya gare shi, kuma da shi kan shi ainihin mai gidan namu, shi ma Allah saka mashi alkhairi, Allah kai shi inda bai kai kan shi. In muna godiya sosai da damar da mai girma gwamna ya ba mai gidanmu bisa ga jajircewa ta da gaskiya da riƙon amana. Dama haka gwamna kasu ya samu irin mutane masu hala irin nashi, akwai su. Mai gidanmu yana ɗaya daga cikin mutanen da ka kwatanta gaskiya da adalci. Mutum ne mai adalci, mutum ne ban tunanin cewa akwai wani wuri inda ba zai iya rakawa ba, saboda mutum ne mai adalci, mai hankuri. Komi karanta ka, komi yadda kake, zai tsaya saurari ka. Dan abin da zai iya yi zai iya yi, abin da kuma bai iya zai ci maka kai hankuri. Mutum ne wanda yake da magana guda, mutum ne bai cewa ka je ka dawo. In zai yi abu zai yi abu, saboda mu dattijo ne mai kwatanta adalci, mai gaskiya kuma da riƙon amana.
Na ce an taɓa samun irin wannan ci gaba a wannan hukuma? Saboda wasu na yabawa ga irin cewa ba su ma taɓa ganin irin yadda aka rabu taki ba kuma yana kaiwa ga talaka. An taɓa samun ci gaba irin wannan?
Kamar yadda na gaya maka, gaskiya mai gidanmu yana ƙoƙari a koda yaushe. Tunda Allah ya bashi wanga matsayi, mun kawar program wanga shine cycle 3, an yi wa an yi 2, an yi 3, wanga shi a 3. Kuma gwaro yadda an kai cycle 1 haka an yadda an kai cycle 3 yanzu kuna gani, haka an kai cycle 1, yadda an kai cycle 2 haka an kai cycle 3. Gaskiya ana yi, yana yi gaskiya, saboda idan ana wanga abin zaka ji manoma suna godiya, mata da aka ba dabbobi don su kiwo su dogara da kansu ma suna godiya. Yanzu misali, yanzu lasu da ka zo nan haga mutane, ai kai kukan ku ba ku shiga wurin ba saboda jama'a. Idan jami'an tsaro sun zo suna koran mutane, shi ka cewa ayi hankuri, zai saurare su. Kawai na gaya muku abin da zai yi zai yi, wani kuma ba zai yi ba, ba zai yi ba. Amma alhamdulillahi gaskiya tunda an kawo aikin ga gaskiya haka ake yin shi gaskiya, ba wani nuna bambanci. Duk wanda ya zo cika ka'idoji, inda ya cika ka'ida, don Allah da zai amfana da wannan program da ake insha Allah.
To da ƙarshe, wanne sako gare ka ga al'ummar jihar Zamfara da kuma ita wannan hukuma kacokam da ya take ƙoƙari?
To sako na ga al'ummar jihar Zamfara na ƙarshe, su dunga yaɗa alkhairi ba shirin mutum ba. Idan mutum ya yi abu a dunga yaɗa shi, a mai addu'o'i. In mutum ya ba daidai ba, ana iya mai magana, kayi abu ba daidai ba, ba wai ka hito ga wani wuri inda bai dace ka kai ƙarar mutum maka je ka kai shi ƙara, saboda me a samu a samar da matsala. Ina mai ba masu wanga halin shawara, wannan bai dace ba. Idan mutum ya ba daidai ba, samun shi yi. Ko na gaya muku, mutum ne wanda bai da matsala, mutum ne wanda zai saurari ka. Duk da ka zo mashi zai saurari ka, duk wani sigar da ka zo mashi zai iya sauraron ka. To idan haka mutum ko yana haka, ai bai dace a ce in wani abu, misali ka ga wani abu, shi maybe abin da ka gani shi bai gan shi ba, ko shi yana ciki yana aiki, amma ka zo ka yi bidiyo kana cewa abin da aka yi bai dace ba, har kana magana cewa wo yan Zamfara za su kai shi kotu. To akan me ya kai magana kotu a kai shi kotu? Me yayi balle a kai shi kotu? Ka wani doka ne ko haƙƙi wani ci bai kai cin kowa ba. Kayan da aka ce ya bayar In ka biyo right channel ana baka su yadda ya kamata. Sannan abu na biyu, ya ce a ce in mutum ya maka halacci, kai maka halacci. In mutum maka halacci, kai maka mishi halacci. Ina mai jan hankalin al'umma a ci gaba da ma ƙungiyar Fadama addu'a, Allah ka ba ta nasara ga dukkan lamari. Kuma Ubangiji Allah ka taimaki mai girma gwamnan jihar Zamfara State, Allah ka taimaki mai gidanmu, Allah ka ba mu zaman lafiya Zamfara State.
Muna godiya ƙwarai da gaske bisa ga wannan lokaci da ka ba mu. To masu kallon mu da sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen tattaunawa tare da matashi kuma ɗan gwagwarmaya wanda ya sha bayyana a kafafen yaɗa labarai na zamani, inda yake bayyana irin ci gaban da wannan hukuma ta kawo ƙarƙashin jagorancin coordinator na Fadama 3. Muna godiya bisa ga lokacin da ka ba mu.
Masha Allah.